Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa. Kamar kowane lokaci da na saba kawo mana ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi. Ku je ku nema ku haɗa da kanku. To yau ma gani na zo mana da wata tsaraba fi sabilillahi. Wato yau zan faɗa mana wasu daga cikin, ko in ce kaɗan daga cikin fa'idojin itaciyar tumfafiya. Zan faɗa mana kaɗan daga cikin amfanoni da take wa ɗan adam ita itaciyar tumfafiya. An san dai itaciyar tumfafiya, to za mu yi bayani ne akan wasu daga cikin fa'idojinta da tasirinta ga rayuwar ɗan adam. Yadda mutum zai ɗebo wani sashi daga jikinta ya yi amfani domin neman waraka a wajen Ubangiji da wannan sashi nata insha Allahu. Da farko, kafin ne muku bayani, idan zuwanku na farko ne wannan channel ɗin namu, muna barar subscribe daga gare ku, ku danna mana subscribe, wato magani a gonar yaro. Kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na kowane irin magani da zarar mun saka a YouTube, kamfanin YouTube za su sanar da ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Haka ku share ɗin wannan bidiyo domin wasu su ma su gani su amfana. Kuma ku danna mana like a wannan bidiyo. Kamar kullum dai ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. To zan fara da bayanin wato maganin basir mai tsiro, wanda mutane da yawa suna yawan kiran mu suna tambaya akan wannan ciwo, wato basir mai tsiro, wanda ko a jiya na amsa kira akan wannan matsala. Wato da farko yadda za a magance basir mai tsiro da wato itaciyar tumfafiya shine za a samu wato ganyen tumfafiyar nan. In aka samu ganyen tumfafiyar nan, sai a samu basilin ko a samu man shanu. Ya fi kyau a ce ka yi ma da man shanu ɗin. In ka samu asalin man shanu, sai ka ɗora wannan wato ganyen tumfafiya a saman garwashin wuta, sai ya yi ɗumi, ya ɗau zafi, ya ɗau zafi sosai, sai ka ɗan ɗebo basilin man shanu kaɗan, sai ka ɗan ɗora akan wannan ganyen, sai ka ɗan ƙara barin shi ya narke, man shanu nan ya narke akan wannan ganyen, sai ka riƙa mannawa akan tsiron basirin nan, ka riƙa ɗorawa kana manna shi akan wato inda tsiron yake. Kana ƙara mayar da shi, kana fifitawa yana ɗaukan zafi, kana ɗaukowa kana liƙawa kana mannawa akan inda wato tsiron yake kan shi wannan basir ɗin mai tsiro ɗin. Haka za ka riƙa yi. In ka ɗan ɗau lokaci kana gasa shi, shikenan sai ka wannan ganyen ya gama, sai ka sake bari. A wuni ka riƙa yi sau biyu. In ka yi da safe, ka riƙa yi da daddare kuma. Kullum ka riƙa yin haka, kana ɗebo ganyen tumfafiyan nan kana ajiye shi kana amfani da shi. In ya bushe ka sake nemo wani ɗanye. Da zarar ya bushe ba zai yi ba, sai ka nemo ɗanye, da ɗanye ake yi. Kullum ka riƙa yin wannan, to insha Allahu za a warke daga matsalar basir mai tsiro. Sai fa'ida ta biyu, wato shine wato kamar ciwo irin na gaɓoɓin jiki haka. Nan nan yana riƙewa ko wasu gurare, ko ciwo da na ƙashi, ko da ciwo ne na sanyin ƙashi, ko wani ciwo a cikin ƙashinka yana damunka, ko ciwo na sanyin ƙashi, ko gaɓoɓinka suna mummunan ciwo suna damunka, to insha Allahu shi ma wannan ka samu wato ganyen tumfafiya. In ka samu ganyen tumfafiya, shikenan sai ka, shi ma za ka samu wannan ne ka ɗora shi a wuta. Shi ne wanda ake sa mashi wato wannan gashi da suna basilin. Shi wancan ko duk wanda ka samu za ka yi amfani da shi. Shi wancan kenan. Da ko basilin ko kuma man shanu. Shi wancan, amma an fi son a yi shi da man shanu, shi na basir mai tsiro. Shi kuma na ciwon gaɓoɓin jiki shine ka samu ganyen sai ka riƙa abun nan ɗin basilin, kana ɗan lakatar basilin kana ɗorawa, shi ma kana abun nan gasa gurin da shi kenan. Duk inda kana ɗorawa maiƙon basilin ɗin yana shiga gurin, kana mammannawa duk inda ka ji yana ma ciwo, ko da sanyin ƙashi ne ka ji cikin ƙashinka yana katsawa yana damun ka, to ka riƙa amfani da wannan, shi ma da izinin Allah ana warkewa. Haka kuma ga wata fa'ida ta shi wannan ganyen tumfafiyan kuma wato kamar kurma wanda ya kurumce ta me yake da suna ta dalilin wani ciwo. Wani za ga dalilin baƙon dauro sai ga ya kurumce. To kowane irin ma ciwo ne da aka ce dalilin ciwo kaza ne wane ya zama kurma, ya zama baya ji, to a samu ganyen tumfafiya irin wanda ya ɗan canja kala ɗin nan ya koma wato kamar yellow. In an samu shi wanda ya ɗan canja kala ya koma yellow ɗin nan, shi kuma sai a abun nan ɗin shi, za a sa shi a ruwa ne kaɗan haka ba da yawa ba, sai a dafa shi. A tabbatar ya dahu sosai ya tafasa. Idan ya dahu, ya dahu da kyau, shikenan wannan ruwan sai a riƙa wanke kunne da shi, ana wanke kunnen da shi, ana ɗurawa cikin kunnen yana shiga cikin kunnen, yana karkata kunnen shi yana dawowa, ana zuba mashi yana karkata shi yana dawowa. Sannan an gama sai a samu man zaitun a ɗiga a cikin kunnen, sai a sa auduga a toshe. A samu man zaitun a ɗiga a cikin kunnen, sai a sa auduga. Haka kuma wato ɓangaren mayu, ana amfani da furen tumfafiya.
Ma ta ɓangaren mayu, duk da mun sha baku magungunan mayu kala-kala, to ba a gajiya da bada taimako. Kowane iri aka samu aka tabbatar da ingancinsa, za a iya bayarwa. In wani bai ga wancan ba, zai ga wannan. In baka ga wancan ba, za ka ga wannan. In ka gani duka, kowanne ka ɗauka ka yi amfani da shi, insha Allahu za a dace. Ko kuma aka yi amfani da wannan ba a dace ba, a yi amfani da wannan, insha Allahu sai kaga an dace. To game da ɓangaren matsalar mayu kuma, ko da ya kama ko bai kama ba, ana so a sha dan rigakafi. In ka ga furen tumfafiya ɗanyen nan, za ka ga wani abun nan a ciki, asalin 'ya'yan. In ka buɗe furen ciki, cikin furen akwai wani abu, za ka ga kamar yayi gofa kafa huɗu haka, yayi kuras hakan nan. To wannan me yake da suna? Wannan furen na ciki, wannan ƙololan na ciki ne wanda ya rabe huɗu kenan, shine za ka riƙa kwantalewa kana ci, ana kwantale shi kana ci kullum, kowace rana in ka samu ka riƙa ci, ka riƙa cin sa. To insha Allahu ko maye ne ya kama mutum, a riƙa bashi wannan yana ci, ko a yi garin sa a riƙa sa mashi a kunu ko a nono yana sha. In ma ba zai iya tauna shi haka ba, a riƙa ɗura mashi wannan abun ko a kunu ko a nono yana shan wannan abun, wannan fure ɗin. To insha Allahu maye dai kam da izinin Allah ƙaryarsa ta ƙare, sai ya saki. In ko bai riga ya kama ba aka yi wannan haɗi, to insha Allahu ba zai kama ba. Rigakafi ne mai kyau wannan insha Allahu. Haka kuma game da gudun kamuwa da cututtuka lokacin saduwa ta aure ga mata da miji, wanda ko da ita matar tana da wata cuta misali da ake kamuwa da ita ta wajen saduwa, misali irin kamar su infection da makamantansu hakan nan, to insha Allahu ko shi namijin yana da, to ita in tana amfani da wannan ba za ta kamu ba. Hakan ita ce mai shi, kai in kana amfani da wannan haɗi, insha Allah ba za ta yaɓa ma wannan ciwo ba. Wani magani ne wannan? Shine dai furen tumfafiya. Za a samu furen tumfafiya, sai a shanya shi a rana ya bushe. Alhamdulillah. Idan aka shanya shi a rana ya bushe, sai a dake shi ya zama gari, garin nan ya yi laushi. Idan aka dake shi ya zama gari, garin nan sai a samu wato cokalin cin shinkafa, babban cokali kenan, sai a cika shi. In aka cika shi, sai a wato girgije shi, a girgije shi yawwa, sai a samu nono na shanu, sai a zuba wannan garin tumfafiya, furen tumfafiya kenan, sai mutum ya gauraya, ya gauraya, sai ya sha. Ka riƙa shan wannan, insha Allahu ba dai kamuwa da wata cuta ba kan wajen saduwa, insha Allahu Allah zai tsare ka. Wannan taimako ne mun ba ku shi fi sabilillahi. In aka gwada duk wasu magunguna da muke bayarwa aka dace, aka samu waraka daga wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, to a daure a yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati gwargwadon abin da ya sawwaka. Mun ba ku ne fi sabilillahi. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.